أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, a gurguje ku yi haƙuri da Allah, saboda in dai ban gyara ba ne za a yi ta samun matsalar network, shi yasa ku yi haƙuri. To yan uwa masu albarka, kamar yadda na fara bayani, wato Ali kaza wa kaza, wato jama'a sun waye yanzu. Duk wani abu da zaka zo ka yi na hauka da zage-zage, jama'a fa suna ganewa, kuma a ɗariƙan ma marasa hankali ne za su ringa biye muku. Saboda na fahimci yanzu ba matsala kuke so a ringa tattaunawa ta karatu ba, zage-zage kuke da cin mutunci. Amma ba matsala, idan kuka zo kuka yi zage-zagen, kuka yi cin mutuncin, mu kuma sai mu duba, tunda mu ba mu iya zage-zage ba, karatu muka iya, sai mu ɗau gaɓar karatu kawai, sai mu yi sharhi don al'umma su gane, ba don ku ba. Don ku na san cewa ko jahannama Shehu zai kai ku, wallahi za ku bi shi. Ko kun sami yaƙini ne akan shehunanku, kun sami yaƙini ne akan ɗariƙarku. Inda kuke da shakka shine hadisan Annabi Muhammadu, amma cikin ɗariƙa yaƙini kuke da shi. To shi yasa ku mun san cewa kun riga kun zaɓi ɓata akan shari'a, amma al'umma waɗanda ba su gane ba suke bibiyar ku. Waɗansu suna da kyawun nufi, jahilci yasa na rashin karatu da kuma jarraba da suka samu na haɗuwa da ire-irenku, shi yasa kuke ɓatar da su. Amma waɗansu akwai manufa mai kyau tattare da su. To da haka irin waɗannan muke tausayawa, kada ku halaka ku halakar da su, kada ku ɓata ku ɓatar da su. To saboda irinsu ne muke bayani, ba saboda irin ku ba. Da kai da ire-iren yaron nan da yake zage-zage wanda aka tuɓe masa riga, duk abin da kuke kenan. To in kuka zo kuka yi cin mutunci, kuka yi zage-zage, sai mu zaɓi gaɓa ta karatu sai mu ba ku amsa, saboda mu ba zage-zage za mu yi ba, mu ba mu iya ba, karatu muka iya. A gurguje ƴan uwa, zan ɗan danna bayanin da wato wannan yayi. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, ku ɗan yi haƙuri da Allah. Da Allah ku yi min sharing ƴan uwa. Yawwa. Ƴan uwa, ku yi min sharing da Allah. Zan ɗan danna wata magana, sannan kuma sai in wannan, sai in zo in yi sharhi a kanta. Da Allah ku yi min sharing ƴan uwa. Allah ya kyauta, Allah ya samu dace.
Ya kamata ya faɗa, amma wallahi ba wadda aƙidarsa ɗariƙar Tijjaniya ba. Shi faɗan ɗariƙa ya yarda hatta wannan Salatul Fatin annabi ne ya taso ya zo ya ba ma Shehu Tijjani keke da keke, kuma babu shaida daga shi sai Shehu Tijjani. Kuma shi ne wannan maganan fa ya yarda wannan maganan gaskiya ne kuma yaƙini ne.
To, wato wannan gaɓa suke wa sharhi, wannan gaɓar suke wa sharhi, kuma wannan gaɓar suka ɗauka da nufin za su ba wa malam amsa, amma ba za su iya ba shi amsa ba. Ina zuwa.
Ya kangare To lalace sai ku yi mishi mu'amala irin na fanɗarewarsa, eh, irin na kangarewarsa. Ba zai yiwu ai a zura ma wani ido yana batar da jama'a ba, haka ne ko? Ba zai yiwu a zura ma wani ido yana so ya ma al'ummar Annabi in giza mai kan turuwa ba, haka ne ba? Eh, kwanan nan ana ta tattaunawa akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Eh, wai ana magana akan kabaru ahad zanniyu subut. Aba mala, to wani ya kamata ya faɗa, amma wallahi ba wadda aqidarsa ɗariƙar Tijjaniya ba. Shi faɗan ɗariƙa ya yarda hatta wannan Salatul Fatih Annabi ne ya taso ya zo ya ba mu Shehu Tijjani keke da keke, kuma babu shaida daga shi sai Shehu Tijjani. Kuma shi ne wannan maganin fa ya yarda wannan maganin gaskiya ne kuma yaƙini ne. Jama'a, mun fahimta? To suna nan har a mafarki ana karɓan shari'a. To wai wadda shi aƙidarsa wannan ita ce aƙidarsa a kai, kuma waɗannan mafarkai da waɗannan labarun duka ya yarda gaskiya ne, to ya kamata kuma ya je yana maganan hadisin da aka rawaito daga wane wane, akwai zato a ciki ko ba zato? Ga asalin zato a nan. Amma haka ne ko ba haka ba? Bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 1000 da wani abu, wai annabin ya taso ya zo ya samu Shehu Tijjani ya bashi Salatul Fati, kuma babu shaidu. To amma ya yarda wannan maganan gaskiya ce kuma yana bautan Allah da ita. To wanda ya yarda da wannan, ko me aka zo da shi ya kamata ya ce akwai zato? Ga asalin zato a nan. Jama'a, mun fahimta? Idan hadisin Annabi ya inganta ba dar a wajen Annabi ne ya faɗe shi, domin Allah ya yi alkawarin tsari addininsa. Annabi ya ce kowane bayan shekara 100 Allah zai ta da zarata wadda za su tsefe abin da yake gurɓatacce daga cikin kyakkyawa. Jama'a, mun fahimta? To kaga idan wani ma zai yi suka, ai ba wadda ya yarda da irin waɗannan akidun ne zai yi suka ba. Allah ya samu dace.
To wannan shine bayanin malam da yayi, wannan shine bayanin malam da yayi, wanda wannan bayanin gaskiya bayani ne wanda ya shigi al'umma, kuma akwai alamar al'umma tunaninsu ya dawo, sun fahimci tabbas waɗannan mutanen so suke su rusa musulunci su kafa ɗariƙa, saboda littattafan musulunci suke sa wa shakku, amma kuma gashi ba sa sa shakku cikin ɗariƙarsu. Ɗariƙarsu yaƙini ce, ɗariƙarsu tabbas ne, ɗariƙarsu addini ne wanda la ya'tihi al-batilu shi ma min bayni yadayhi wala min khalfihi, yanda ka san Alƙur'ani haka ɗariƙarsu take. Kuma Shehu Tijjani gurin yayi magana kamar Allah yayi magana ne, ba kuskure a cikin zancen Shehu. Shi yasa zaka ji ba su taɓa cewa ga inda Shehu ya kuskure ba, saboda matsayin Allah Shehu yake. Haka yake cikin Kitabun Rima cewa ash-shaykhu lil muridi fi darajati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, fa imanuhu mu'allaqun bihi wa kadha sa'iru umuri ad-diniyati wad-dunyawiyyati. Aka ce ash-shaykhu lil muridi, Shehu ga muridi, matsayin Shehu a wajen muridi, fi darajati la ilaha illallah, yana matsayin la ilaha illallah ne Muhammadun Rasulullah. Sai suka ƙara sharhi suka ce fa imanuhu, imanin muridin, mu'allaqun bihi, yana ɗamfare ne, yana manne ne, yana rataye ne da shehun nan. Suka ce wa kaza sa'iru umuri diniyati wad dunyawiyyati, hakan nan al'amuran muridin na duniya da na lahira suna ɗamfare da wannan shehu. To me wannan da ya sa shehunsa a matsayin Allah, da ya sa shehunsa a matsayin manzan Allah, wallahi bai kamata ana maganar cewa ai khabarul ahad kaza kaza ya sa baki ba, wallahi. Haka ne yanda malam ya faɗi. To malam ya yi amfani da wata kalma wacce suka fito suna zage-zage, kuma zan fito da ita.
Malam ya ce manzon Allah ya taso ya zo ya kawo Shehu Tijjani Salatul Fatihi. Salatul Fatihi lima ughliqa ya kawo masa shi. Sai Ali kaza wa kaza ya fito yana zage-zage, da ya gama cin mutunci, ya gama aibata malam, ya gama jahilcinsa, sai kuma ya faɗi wata magana wacce ya ji ta ne a bakin Sheikh Sharif Saleh, wanda wannan maganar da Sheikh Sharif Saleh ya faɗi duk duniyar ɗariƙa babu ita cikin littattafansu, ba ita. Kawai Sheikh Sharif Saleh ne da ya duba ya ga Salatul Fatihi ba zai taɓa karuwa ba a ilimance, ya ga Salatul Fati ba zai taɓa zuwa da hujjoji da za su gamsar da al'umma a kansa ba, kuma an zo an haife su a ciki suna yi, sun girma a ciki, sun tsufa a ciki. To tunda ba za a iya kare shi ba, tsaya a zo da wata dabara a jingina shi zuwa ga Sayyiduna Ali, a ce ai nasa ne, saboda in ya ce mala'ika ne ya kawo, ba shi da ilimin da zai kare shi. In ya ce wahayinsa aka yi, ba shi da ilimin da zai kare shi. In ya ce zancen Allah ne, ba shi da ilimin da zai kare shi. In ya ce da alƙalamin ƙudura aka rubuta shi, ba shi da ilimin da zai kare shi, saboda duk waɗannan al'amura ne na gaibu. Mujtahidi baya ijtihadi cikinsu, malami baya istinbati daga ayoyi ya fitar da wannan natijar cewa alƙalamin ƙudura da shi aka rubuta Salatul Fati, Salatul Fati zancen Allah ne. In baka yadda zancen Allah ba ne, bakka da lada. Mala'ika ne ya kawo shi a takarda ta haske. Wannan duk al'amura ne na gaibu. La tudraku bil ijtihadi, innama tudraku bil wahyi. Ba a riskarsu ta hanyar ijtihadi, ta hanyar wahayi ake riskarsu. To da Sheikh Sharif Saleh ya duba ya ga ba shi da amsar da zai bayar, sai ya karkatar da abin, ya ƙaryata Shehu Tijjani, ya ƙaryata sauran shehunai da suka ce mala'ika ne ya kata takarda ta haske, duk ya ƙaryata su, sai ya bashi mafita cewa ai na Sayyidina Ali ne. To shine wayannan sai suka ɗauka suka zo suke maimaitawa. To tunda shi ya fara faɗi, shi za mu fara yi wa raddi. Ko ɗin tabi' ne ku, tabi' ne ku, amma asul tunda shi ya faɗi, da shi za mu fara. Zan danna ku ji yanda ya fara faɗi da kuma yanda daga baya su ma suka zo suna faɗi. Sheikh Sharif Saleh ne ya fara gaya musu haka. Tsaya ku ji.
Ya duba littattafai, a cikin wani littafi ne aka samu siga na Salatul Fati?
Salatul Fatihi asalinta salati ne wanda Sayyidina Ali ibn Abi Talib shine ya yi ta. Imam Bakri wato da taimakon Allah takaitawa ne yayi, amma asalinta yana nan, kuma littattafan da in kana so ka duba ka samu, zan zana maka su in zaka iya duba su. Na farko, As-Salsabilul Ma'in na al-Imam Muhammad ibn Ali As-Sanusi. Muhammad bin Ali Sanusi, Sanusi biyu ne, Sanusi Muhammad bin Ali Sanusi shine wato limamin nan, malamin hadisi na ƙasar Libya. Muhammad bin Yusuf Sanusi kuma shine na tauhidin nan da an sani. Sannan kuma al-Imam Al-Mizzi shi kansa yayi magana akan wannan salati. Karin kai ka nisa, tafsirin nan na Ibn Kasir, kana iya duba Suratul Ahzab inda Ubangiji yana ce: "Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." To a nan zaka samu bayanin da yayi akan wannan salati na Sayyidina Ali. Daga cikin littattafan da wannan salati ta zo cikin
Shikenan. Wato kun ga inda Sheikh Sharif Saleh ya kaɗa su. Ya ce ai in aka duba cikin tafsiri na Ibn Kathir ƙarƙashin wannan ayar, "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Yace wannan ƙarƙashin wannan ayar za mu duba kuma. To sai Da Sheikh Tijjani Guruntum ya zo yana magana, sai suka fito suna zaginsa. Shi Ali kaza wa kaza yana cewa ai Ali kaza wa kaza yana cewa ai ƙarya yawa Shehu Tijjani, dan ya ce Shehu Tijjani manzon Allah ne ya taso ya kawo masa salatul fatihi. To ai wannan akwai shi cikin ɗariƙa, akwai shi a cikin ɗariƙa. Yanda Shehu Tijjani ya ce wa'annan zikiran manzon Allah ne ya tsara masa su, ya shirya masa su, ya jera masa su. Mun gane ga wajen kuma, tsaya in nuna muku. To shi yasa manzon Allah ne ya jera masa, kuma akwai salatul fati a ciki. Da Allah umma akwai ta wani yana yi, tunda dai shi manzon Allah bai jerawa wa'ancan ba, Shehu Tijjani ya jerawa. Gashi wannan littafin Jawahirul Ma'ani ne, gashi Jawahirul Ma'ani. To tsaya ka ji abin da shi yake cewa. In kuka duba gashi cikin shafi na 52, kaga 52. To tsaya ku ji abin da yake cewa. Yace wa amma wuriduhu radiyallahu anhu, ya ce wa amma wuriduhu radiyallahu anhu, amma wuridinsa shi Shehu Tijjani, alladhi yulaqqan likafatil khalqi, wanda ake laƙana shi ga dukkanin halitta. Sai ya ce alladhi rattabahu lahu sayyidul wujudi wa alamu shuhudi sallallahu alaihi wasallam. Yace wanda manzon Allah ya tsara masa shi, ya jera masa shi, manzon Allah ne ya jera wa Shehu Tijjani wa'annan zikiran, manzon Allah ne ya shirya masa. Sai ya ce huwa shine astaghfirullah mi'ata marra, istighfari 100, wassalatu ala rasulillahi bi ayyi sigatin kanat mi'ata marra, da salati wa annabi wanda da kowane siga ne ya kasance guda 100, summal hailalatu mi'ata marra, sa'annan hailala shi ma 100. Sai ya ce wa hadhihi al-azkaru, wa'annan zikiran bi ainiha, da ainihin su su ɗin dai da kake gani, hiya allati rattaba lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su ne wanda manzon Allah ya tsara wa Shehu Tijjani su, wa amarahu, ya kuma umarci Shehu Tijjani bitalqiniha, da laqana ta li kulli man talabahu min almuslimina ala ay halatin kana, ya laƙana ta ga duk wanda ya nema daga cikin musulmi wa'annan zikiran a kowane yanayi ya kasance, kabiran aw saghiran, babba ne ko ƙarami, zakaran aw unsa, namiji ne ko mace, ta'ian aw asiyan, mai sabo ne ko kuma mai da'a ne, la yamna'uhu min ahadin talabahu, kada ya hana duk wanda ya nema. Sai ce wa kaunu salati ala rasulillah sallama bi salatil fatihi lima ughliqa, sai ce afdal wa akmal. Yace kuma salatul fati, kasancewar yin salati da salatul fatihi lima ughliqa shi yafi falala, shi yafi cika. Wa ya ba da wannan falalar wa Shehu Tijjani? Manzan Allah. Kaga nan an ce shi ya shirya masa. To nan da aka ce kasancewar yin salati wa annabi da aka ce a yi a cikin wuridin da manzan Allah ya jera wa Shehu Tijjani, a yi da salatul fati shi ya fi falala, shi ya fi cika. Kuma za ka ji Shehu Tijjanin zai faɗi da kansa manzan Allah ne ya ce ya yi salatul fati ɗin. Da akwai salatin da yake yi, sai manzan Allah ya ce ya bari ya koma salatul fatihi ɗin. Manzan Allah ne ya jera masa wa'annan zikiran kamar yadda aka faɗi. Manzan Allah shi ya shirya masa wa'annan zikiran kamar yadda suka faɗi. Gashi kuma za mu nuna wajen gashi.
Dan haka cewa manzon Allah ne ya kawo masa, ai haka yake. Tunda ya san falalar salatul fati din ne, in ba da manzon Allah ya ce ya koma ya ringa yin ta ba. Gashi nan ya ce falamma amarani bir ruju'i ilaiha, falamma amarani, yayin da ya umarce ni, wai manzon Allah shi ya umarci Shehu Tijjani, manzon Allah shi ya umarci Shehu Tijjani. Gashi falamma amarani, yayin da ya umarce ni bir ruju'i ilaiha, da komawa zuwa gare ta, sa'altuhu, sai na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama an fadliha, dangane da falalatta ita salatul fatihi. Yace fa akhbarani awwalan, da farko sai ya bani labari shi manzon Allah din, bi annal marratal wahidata minha, guda ɗaya daga salatul fatihi, ta'adilu min alqur'ani sitta marratin, tana daidai da saukar qur'ani shida. Farashi na farko kenan. Yace summa akhbarani saniyan, sannan ya bani labari karo na biyu, annal marratal wahidata, cewa marra guda ɗaya in ka karanta salatul fatihi, ta'adilu min kulli tasbihin waqa'a fil kauni, tana daidai da kowane tasbihi da ya afku a duniya. Wa min kulli zikirin, tana daidai da kowane zikiri. Wa min kulli du'a'in, tana daidai da kowace addu'a, kabirin aw sagirin, addu'an nan ƙarama ce ko babba. Wa minal qur'ani 6000 marra, tana daidai da saukar ƙur'ani so 6,000. Da Allah can in ka ɗau nan cewa manzan Allah ne ya jera masa, ya shirya masa, wa hadhihi al-azkaru bi ainiha, ya ce wa'annan zikiran da kake gani gashi, wa hadhihi al-azkaru bi ainiha, wa'annan zikiran da kake gani su ɗin dai wa'annan zikiran kaga, wa hadhihi al-azkaru bi ainiha, wa'annan zikiran da kake ganin su, hiya allati rattaba lahu rasulullahi wa amarahu bi talqiniha li kulli man talabahu min al-muslimina ala ayyi halatin kana. Manzon Allah ne ya shirya masa su, kuma shi ya sa masa da salatul fatihi a ciki, shi ya sa masa ya ce ya koma ya ringa yin ta. To yanzu dan Allah, idan aka ce manzon Allah ne ya bawa Shehu Tijjani salatul fatihi, ƙarya akai? Gashi yanzu manzon Allah shi ya shirya masa abin da zai ya sa masa da salatul fatihi a ciki. Yana yin wata sai ce ya bawwacen ya koma yayi wannan. Da Allah wa ya sa shi ya ringa salatul fatihi? Manzon Allah ne ya sa shi. Shine to Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum yake muku ilzami da abin da ku kun yadda da shi. Yanzu wato abin da kuke so ku ce ƙarya Shehu yayi kenan, ba manzon Allah ne ya sa shi salatul fatihi ba kenan, ƙarya kenan yayi komi. Da haka maganarsa tana kan layi, tana nan. Manzon Allah ne ya tsarawa, ya jerawa, ya shirya wa Shehu Tijjani waɗannan wurdan, a cikinsu kuma akwai salatul fatihi. To da Allah waye ya bashi salatul fatihi? Manzon Allah ne ya bashi, ya kuma gaya masa falalatta. Yace yayin da na tambaye shi bayan ya yi mun umarni da in koma in ringa yin ta, sai na tambaye shi falalatta, sai ce to ga falalatta. Da ya ce daidai take da saukar ƙur'ani shida, farashin ya ƙara hawa, ya ce daidai take da kowane tasbihi da aka taɓa yi a duniya, daidai take da kowane zikiri, daidai take da kowane addu'a da aka taɓa yi a duniya. Kai ya ce kai daidai take ma da saukar ƙur'ani 6,000. Wa ya faɗi wannan maganar? Annabi ne ya faɗi. Wa ya gaya wa? Shehu Tijjani ya gaya wa. Shi ne fa abin da ake yi muku magana a kai. Ba kun yadda ba? Ai kun yadda da wannan. Sannan kuma sai ka zo kai kana tuhumar wani da cewa ya yi ƙarya, sai ka zo kai ƙarya.
Sai ka zo kai ƙarya. Yanzu ga tafsiri na al-Imam Ibn Kasir yanzu. Gashi sai ka zo kai ƙarya, kai kuma. Ka zo kai ƙarya, ka ce ai wai ta inganta. Tsaya in danna ka aji ta inganta. Kaga Sheikh Sharif Saleh ne ya sa ku a wancan keke na ɓera. Kun ga na nuna muku ko shi ya fara sa ku a wancan keke na ɓera, shi ya fara ɗora ku a kansa. Wancan keken na ɓera, Sheikh Sharif Saleh shi ya fara ɗora ku akan wannan keken na ɓera. Shine kuka zo kuma kuka zo za ku ba da amsa. Kuka zo za ku ba da amsa a keken ɓera ɗin da ya ɗora ku. To mu je zuwa. Ka ce idan aka koma tsa'in sa ka dai ka ɗan yi zage-zagen, sai mu ɗau ɓangaren karatun sai mu ba da amsa. Tsaya mu sa ka ka yi zage-zagen. Eh, tsaya mu sa ka ka yi zage-zagen. In ka gama zage-zagen kuma sai mu haska, sai mu nuna ma ƙarya ka yi.
Ƙarya ta irin wayannan su zama da su ne za su yi magana akan addini. Yanzu dai farko dai tukunna. Farko zan karanta masa hadisin manzon Allah. Dan yayi wa Shehu Tijjani kazabi, yayi sharri, yayi kaulu zur a watan Ramadana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yada qawlu zur.
Kaji ko? Wato yana daga cikin abin da malama suka ce, duk wanda yake jahili kada ya zo ya ɗauko hadisin Annabi Muhammad ya ɓata larabci ya ce manzon Allah ne ya faɗi. Akwai malaman da suke lissafa irin waɗannan daga cikin waɗanda suke wa Annabi Muhammadu ƙarya, kuma suke ƙarƙashin hadisin man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda yayi min ƙarya da gangan ya tanadi gurin zamansa a wuta. Akwai malaman da suke lissafa cikin waɗanda suka yi wa Annabi Muhammadu ƙarya. Ka zo kana jahili baka iya jan larabci daidai ba, ka zo ka yi kuskure, sannan ka ce wai manzon Allah ne ya ce. A'a, manzon Allah bai faɗi da kuskure ba, kai ne ka faɗi da kuskure. Eh, kai ka faɗi da kuskure. In ka ɓata larabci, ka ɓata, sannan ka ce manzon Allah ne ya faɗi, suka ce wato kana nufin manzon Allah ne ya ɓata larabci kenan. Suka ce to kai ma ka shiga cikin wannan kaso. Shi yasa wannan mallam ya da ƙaula ne, ƙaular zuri, sannan wala amala bihi ne. Tsaya amma mu sa ka haka ka faɗi ba haka ai ka faɗi ba, ba haka ai ka faɗi ba. Tsaya ku ji abin da
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yada qawlu zur.
Kaji ƙaulu zur, manzo Allah bai ce haka ba wallahi, kai ne ka faɗi haka. Man lam yada ƙaula ne, ba ƙaulu ba ne, ba kuma ƙauli ba ne. Tsaya ka ƙara faɗi kowa ya ji.
Ya ajiye cinsa da shansa. Allah bai buƙata ya wal amala bihi walaysa kazabi. Yayi sharri, yayi qawlu zur a watan Ramadana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yada qawlu zur.
Ba wai ƙaulu ba ne. Shi yasa wannan ba manzo Allah ne ya faɗi wannan ba. Kalla, manzo Allah ba zai wannan lahanin ba. Manzo Allah da yake fasihul lisan, shi yasa to ka tuba ka koma zuwa ga Allah, kai ma kai wa Annabi Muhammadu ƙarya, ba haka ya ce ba. Eh, to amma mu je ba wannan gaɓar ba ne. Tsaya mu je ya gama zage-zagen sai mu ji.
A cikin watan Ramadana ka zo kana yi wa Shehu Tijjani kazafi. Wai cewa wai wanda ya yarda da akidan cewa Shehu Tijjani wai manzon Allah ya taso ya zo ya bashi salatul fati, ba maganan nan. Ƙarya ce. Wallahi ba maganan nan. In akwai ya kawo, in akwai inda aka ce Shehu Tijjani ya ce ya ga manzon Allah ya kawo masa salatul fati, ya kawo magana. Yanzu wannan shaza a wancan karatun da na yi masa, na ce ni in ina da a ce ni amirul mu'minina ne, wallahi zan sa a aske wannan gemu.
Wallahi gemunsa da gemun bunsuru duk ɗaya ne. To gemu makaryaci ne. Yanzu mu dawo. To sannan kuma Salatul Fati da kataba ɗin, ba Salatul Fati ne ba? Ba shi ya jawo masa wannan ba? Ko ba haka ba ne? To Salatul Fati nan ba, ala takadiri, kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara 500, Ibnu Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa Salatul Fati, ya ce salati ne ingantacce daga Sayyidina Aliyu.
Kun ji abin da ya ce ko? Ya ce Salatul Fatihi kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara 500. Ya ce Ibn Kasir ya kawo ta a cikin tafsiri. Salati ce ingantacce na Sayyidina Ali. Tsaya ku ji abin da ya faɗi. Ƙarya kake wa Ibn Kasir.
Kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara 500, Ibnu Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa Salatul Fati, ya ce salati ne ingantacce daga Sayyidina Aliyu.
Kaji ko? Wai Ibn Kasir ya ce salati ne ingantacce daga Sayyidina Ali. Ƙarya kake wa Ibn Kasir. Ga tafsiri na Ibn Kasir kuma ga gabar. Ƙarya kake masa. Ba inda ya ce salati ne ingantacce daga Sayyidina Ali. Ƙarya kai masa. Ba inda ya faɗi haka. Kuma na san inda ka ɗauko. Nan ne ka ɗauko gurin Sheikh Sharif Saleh. Nan ka ɗauko. Nan ne, tsaya kuma ka ji.
Ya duba littattafai, a cikin wani littafi ne aka samu siga na Salatul Fati?
Salatul Fatihi asalinta salati ne wanda Sayyidina Ali ibn Abi Talib shine ya yi ta. Imam Bakri wato da taimakon Allah takaitawa ne yayi, amma asalinta yana nan, kuma littattafan da in kana so ka duba ka samu, zan zana maka su in zaka iya duba su. Na farko, As-Salsabilul Ma'in na al-Imam Muhammad ibn Ali As-Sanusi. Muhammad bin Ali Sanusi, Sanusi biyu ne. Sanusi Muhammad bin Ali Sanusi shine wato limamin nan, malamin hadisi na ƙasar Libya. Muhammad bin Yusuf Sanusi kuma shine na tauhidin nan da an sani. Sannan kuma al-Imam Al-Mizzi shi kansa ya yi magana akan wannan salati. Karin kai ka nisa, tafsirin nan na Ibn Kasir, kana iya duba Suratul Ahzab inda Ubangiji yana ce: "Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." To a nan zaka samu bayanin da yayi akan wannan salati na Sayyidina Ali. Daga cikin littattafan da
To kun ga inda ya ɗauko. To mu koma. Na farko, tahaddin da zan yi shine ba wa'annan na baya ba, tun daga Shehu Tijjani zuwa su Shehu Ibrahim, ba wa'annan na baya ba, dan akwai wani malami shi ya fara faɗin wannan maganar. Sharif Saleh ya cafka ya zo shi ma yana faɗi. Kai ma ka cafko ka zo kana faɗi. Wai asalin Salatul Fatihi ta Sayyidina Ali ce. Wannan magana ba ita duk cikin littattafan ɗariƙa. Ba su ce haka ba, sam ba su faɗi ba. Shehu Tijjani bai ce na Sayyidina Ali ba ne. Kaga ashe duk abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani ashe ƙarya ne ma. Ashe ƙarya ne. Ashe ƙarya ne, ba mala'ika ne ya zo da ita ba. A'a, shi Sayyidul Bakari shi ya taƙaita ta. Amma Sayyidina Ali ne ya yi ta. Amma can a ciki aka ce mana laysat min ta'alifi mu'allifin. Ba ta daga wallafawar wani mawallafi. Ashe ƙarya ne, Sayyidina Ali ne ya wallafa ta. Ashe ƙarya ne, Sayyidina Ali ne ya yi ta. Ashe ƙarya ake yi. Duk muke karantawa cikin Jawahirul Ma'ani, ashe duk ƙarya ne. Asalinta ta Sayyidina Ali ce, Sayyidina Ali ne ya yi ta. To yaushe za mu ringa fahimtar irin wannan? To nan ne ka ɗauko. To mu koma gurin ma da ka ɗauko, kayi ƙarya, Ali kaza wa kaza, ƙarya kake. Babu inda al-Imam Ibn Kasir ya ce wai salati ce ta inganta, ƙarya kai masa wallahi. Ka zo tuhumar wani da ƙarya, kai kuma gashi kayi ƙarya. Mun baka amsa game da nasa, yanzu kuma mu zami bakka da amsar da zaka ba mu, dan za mu haska ne kowa ya gani. Ƙarya kaiwa Ibn Kasir wallahi. Ba inda ya ce Salatul Fatihi Kuma babu inda ya ce ingantacciya ce daga Sayyidina Ali, ƙarya kai masa, sai ma saɓanin wannan. Sai ma saɓanin wannan. Kaga bai kamata ku ringa tara mabiyanku ku ne musu ƙarya ba, saboda ba su da ido. Saboda ba su da ido ba za su iya dubawa ba. To mu za mu duba musu. Kuma saboda su zami, saboda ku ɗin ko jahannama Shehu zai kai ku, wallahi za ku bi shi. Saboda ku ɗin kun yanke da yaƙini cewa kun yarda da wannan ɗariƙa 100%. Hadisan manzon Allah ne kuke da shakku a kansu. Amma kun yanke cewa tabbas wannan ɗariƙar gaskiya ce, tabbas wannan ɗariƙar daidai ce, kun riga kun yanke. Inda kuke da shakku shine hadisan da sahabbai suka rawaito daga Annabi Muhammadu. Amma dangane da abin da Shehu Tijjani ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa, bakku da shakku a nan. Nan addini kuke yi da shi, da yaƙini kuke, ba ku da shakka, kun yadda da wannan, kun aminta da wannan, ba kwa shakku game da wannan, kun yi imani da wannan, kun sami yaƙini da wannan. Inda kuke da shakku shine hadisan da sahabbai suka rawaito daga Annabi Muhammadu. Nan ne kuke da tantama a kai. Amma abin da Shehu Tijjani ya ce wai fa ya haɗu da Annabi Muhammadu, wai kuma Annabi Muhammadu ya jera masa wa'annan zikiran, wa'annan wuridan, daga ciki akwai Salatul Fatihi, ya ce ya koma ya ringa yin ta. Ya tambayi manzon Allah dangane da falalarta, aka fara bayanin farashi na farko har farashi na ƙarshe dai tana daidai da sauka Alƙur'ani 6,000, daidai da sauka Alƙur'ani 6,000. Shi yasa Ali kaza wa kaza ƙarya kaiwa al-Imam Ibn Kasir, kace ya ce ingatacce ko ya ce ingatacce, to gashi za mu karanta. Gashi ya kawo wannan asar ɗin ne, gashi ya ce hadisun akharu, ya ce wani hadisin daban gashi, mawqufun, hadisi ne mawquf. Sai ya ce rawainahu, ya ce mun rawaito shi, inji al-Imam Ibn Kathir, ya ce rawainahu, mun rawaito shi min tariqi Sa'id bin Mansur, daga hanyar Sa'id bin Mansur muka rawaito wannan salatin. Injuwa ya ce wa Yazid bin Harun, da kuma Yazid dan Harun, wa Zaid bin al-Hubab, da kuma Zaid bin al-Hubab. Yace salasatu ma an Nuhin, an Nuh bin Qais, dukkaninsu guda ukun daga Nuhu dan Qais. Yace haddasana Salamatul Kindi, ya ce haddasana Salamatul Kindi, Salamatul Kindi ya gaya mana cewa anna Aliyan, cewa Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Allah ya yadda da shi, ko Allah ya ƙara yadda a gare shi, kana yu'allimun nasa hadha du'a, ya kasance yana sanar da mutane wannan addu'ar gata gata: Allahumma dahiyal madhuwati wa bari'al masmukati wa jabbaral qulubi ala fitratiha shaqiyaha wa sa'idiha, shaqiyaha wa sa'idaha, ij'al shara'ifa salawatika wa nawamiya barakatika, haddai zuwa ƙarshe. To wannan gashi shine kuke cewa ai shi wannan shine Salatul Fatihi. Tsaya mu karanta har mu zo gabar. Yace ij'al shara'ifa salawatika, ya ce ka sanya, ko da yake ba fassara zami muku ba. Ij'al shara'ifa salawatika wa nawamiya barakatika wa fada'ila ala'ika ala abdika ala Muhammadin, a bisa Annabi Muhammadu, ala Muhammadin abdika wa rasulika, bawanka kuma manzanka. Sai aka ce alfatihi lima ughliqa, wannan kuke kamawa.
Al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa. Wannan daidai nan suke kamawa, gashi. Daidai nan suke kamawa, daidai nan. Al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa. Daidai nan suke kama, shine mahallin shahid. Wayannan kalmomin suke kamawa. Wayannan kalmomin suke kamawa. Ka ganta: Allahumma dahiyal madhuwati wa bari al masmukati wa jabbar al qulubi ala fitratiha shaqiyaha wa sa'idaha, ij'al shara'ifa salawatika wa nawami barakatika wa ra'afata tahannunika ala Muhammadin abdika wa rasulika al-khatimi lima sabaqa wal fatih lima ughliqa. Yanzu dan girman zatin Allah kun yi adalci? To ba wannan nake so ni na biya ma ba, duk ba wannan ba. Ka ce wai ya ce wai ya inganta ko? To tsaya mu ji, tsaya mu ji. Bayan ya kawo ga abin da yake cewa al-Imam Ibn Kathir din. Bayan ya kawo, kaga bayan ya gama ya kawo, sai ya ce wa qad takallama alayhi Ibn Qutayba fi mushkil al-hadith. Wa qad takallama alayhi Ibn Qutayba fi mushkil al-hadith. Kaga abin da ya ce, ya ce wa qad takallama alayhi Ibn Qutayba, ya ce Ibn Qutayba yayi magana akan wannan abin da aka rawaito aka ce daga Sayyidina Ali. Yayi magana akai wannan abin da aka rawaito aka ce wai daga Sayyidina Ali ne. Yace Ibn Qutayba yayi magana akai, amma kai ka zo kace ya ce ingantacce ne. Sai ya ce wa kaza Abul Husayn Ahmad bin Faris al-Lughawi fi juz'in jama'ahu fi fadli salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce illa anna fi isnadihi nazaran. Amma kace wai ya ce ya inganta. Ina ya ce ya inganta? Babu wannan wajen. Ba inda ya ce ya inganta, ƙarya kake yi. Ba inda ya ce ya inganta. Ibn Kasir din ma da ya kawo, ba inda ya ce ya inganta. Wallahi babu inda ya ce ya inganta, ƙarya kake yi masa. Babu inda ya ce ya inganta, ƙarya kai masa. Tsaya ma ka ji abun ma da suka ce. Kaga ya ce qala shaykhuna al-hafiz, shaykhuna al-hafiz ya faɗi, Abul Hajjaj, shine Abul Hajjaj al-Mizzi, Imam al-Mizzi. Tsaya ka ji abin da ya ce. Yace Salamatul Kindi, wannan shi Salamatul Kindi ɗin nan, ya ce haza, wannan laysa bi ma'rufin, ya ce ba a ma san shi ba. Kaji ku? Yace ba a ma san shi ba, amma kace ya wannan. Yace walam yudrik aliyan, bai ma haɗu, bai ma riski Sayyidina Ali ba ma. Yace bai ma riski Sayyidina Ali ba, amma ka zo ka ce wai Ibnu Kasir ya ce wai ingantacce ne. Ina ne ya ce ingantacce ne? Kuma gashi daidai ayar. Tsaya in koma baya dan su gani, ayar ce muka hasko daidai ayar. Babu inda ya faɗa ka, ƙarya kai masa. Ka zo tuhumar bawan Allah da ƙarya, kuma bayan mun nuna gashi kai kayi ƙaryar. Babu inda ya faɗa haka, ba inda ya faɗa haka. Shi yasa ƙarya ne. Kaga ga daidai ayar. Wannan al-Imam Ibn Kasir ne, gashi tafsiri ne na Ibn Kasir. Kaga inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sa'annan ya ƙara kawowa. To a daidai nan ne in kai gaba yayi wannan magana kace ya ce wai ya inganta, wala ƙarya kai masa, ba inda ya ce ya inganta. Gashi daidai nan, kaga daidai nan gashi ya ce hadisun akharu, ya ce wani hadisin daban, ya ce mawqufun, wannan hadisin mawquf ne.
Yace wannan hadisi ne mawquf. Sai ya ce rawainahu, ya ce mun rawaito shi min tariqi Sa'id bin Mansur, daga hanyar Sa'id dan Mansur. Kaga cikin tafsiri ne na Ibn Kasir, tsaya in ƙara nuna muku ayar da Allah ku yi haƙuri. Cikin tafsiri ne na Ibn Kasir, ga ayar in ƙara nunawa sannan sai mu je. Ku yi haƙuri da Allah, gashi in ringa nuna da bakin abu, ga abin nan yana yawo. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To in kai gaba, Ibn Kasir ne, Sharif Saleh ne ya sa muku wannan kalmar kuma babu ita. Gashi in ka zo ka gangaro, gashi daga nan kaga inda na sa wannan abin, tsaya na mai da shi baki gaba ɗaya don ku ringa gani. Kaga ya ce hadisun akhar, wani hadisin daban, ya ce mawqufun, hadisi ne mawquf. Yace rawainahu, ya ce mun rawaito shi min tariqi Sa'id bin Mansur, daga hanyar Sa'id dan Mansur. Yace wa Zaid bin al-Hubab wa Yazid bin Harun, afwan, da kuma Yazid dan Harun. Yace wa Zaid bin al-Hubab, da kuma Zaid dan Hubab. Yace salasatuhum an Nuh bin Qais, ya ce su ukunsu, ya ce ukunsu daga Nuh bin Qais ne. Yace haddasana Salamatul Kindi, Salamatul Kindi ya gaya mana anna Aliyan, cewa Sayyidina Ali radiyallahu anhu kana yu'allimu an-nasa hadha ad-du'a, ya kasance yana sanar da mutane wannan addu'ar gata: Allahumma dahiyal madahuwati wa bari'al masmukati wa jabbaral qulubi ala fitratiha shaqiha wa sa'idiha, ij'al shara'ifa salawatika wa nawamiya barakatika wa fada'ila ala'ika ala Muhammadin abdika wa rasulika al-fatih lima ughliqa, nan kuke kamawa, wal khatimi lima sabaqa, shine mahallin shahid, nan kuke kamawa a cikin Allahumma dahiyal badahuwati din. To mu koma mu gani, mu je gaba. Ka ce ya ce ya inganta, wallahi ƙarya kai masa, ba inda ya ce ya inganta, ƙarya kai masa. Mu je gaba. Bayan ya kawo ya gama, ga abin da yake faɗi akan shi dai wannan salatin, ga abin da yake faɗi, shi yasa ƙarya ne, ba inda ya ce ya inganta. Gashi bayan ya gama kawowa, ga abin da yake cewa. Kaga ya gama kawowa sai ya ce wa qad takallama alayhi ibn Qutaybata fi mushkil al hadith. Yace Ibn Qutayba yayi magana akan wannan asar din, yayi magana akan wannan asar din. Yace wa kaza Abul Husayn Ahmad bin Faris al-Lughawi fi juz'in jama'ahu fi fadl as-salati ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce illa anna fi isnadihi nazaran, sai dai fa akwai duba cikin isnadin, amma kace wai ya ce ya inganta. Tsaya ma ka ji abin da ya ce. Yace qala shaykhuna al-hafiz Abul Hajjaj al-Mizzi, ya ce Abul Hajjaj al-Mizzi ya ce Salamatul Kindi, wannan Salamatul Kindi haza da kuka gan shi wannan, ya ce laysa bi ma'rufin, ba a ma san shi ba. Yace wa lam yudrik Aliyan, kai bai ma riski Sayyidina Ali ba fa. Yace kaza qala, haka nan ya ce. Wannan Salamatul Kindi ɗin ma bai taɓa haɗuwa da Sayyidina Ali ba ma, bai taɓa haɗuwa da shi ba, amma ba ku shakka akai ba. In ma mun yadda ma Salatul Fati ɗin ne kenan, bai taɓa haɗuwa da Sayyidina Ali ba, bai taɓa haɗuwa da Sayyidina Ali ba, amma kun yi imani da wanda bai taɓa haɗuwa da mutum ba. Saboda Shehu Tijjani shi ya faɗi, ya ce manzon Allah ne ya ce ya ringa Salatul Fati. Kaga wannan ƙarya kake, ba inda al-Imam Ibn Kasir ya faɗi wannan magana, wallahi ba wajen, babu inda ya ce ta inganta, babu.
Gashi na nuna ma, in dai kai ba makawo ba ne, in dai kai ba makawo ba ne, gashi na nuna ma. Gashi daga nan. Bayan ya gama kawowa ya ce hadha mashhurun min kalami Ali radiyallahu anhu. Yace wa qad takallama alayhi Ibn Qutayba fi mushkil al-hadith. Yayi magana Ibn Qutayba a kansa a cikin mushkil al-hadith. Yace wa kaza Abul Husayn Ahmad bin Faris al-Lughawi fi juz'in jama'ahu fi fadl as-salati ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace illa anna fi isnadihi nazaran. Yace sai dai akwai fa duba cikin isnadinsa. Yace qala shaykhuna al-hafiz Abul Hajjaj al-Mizzi. Abul Hajjaj al-Mizzi ya ce Salamatul Kindi haza, wannan Salamatul Kindi ɗin nan da kuke gani, laysa bi ma'rufin, ba a ma san shi ba fa, ba a ma san shi ba. Walam yudrik Aliyan, bai ma taɓa haɗuwa da Sayyidina Ali ba ma, bai riski Sayyidina Ali ba ma. Amma saboda ƙarya ka zo ka ce ya ce ya inganta. Na tabbata Sharif Sale Aikaji ya faɗi. Sharif Sale Aikaji ya faɗi, kai ma ka zo ka maimaita.
Ibn Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa Salatul Fati, ya ce salati ne ingantacce daga Sayyidina Aliyu.
Kaji, ya ce sai wai salati ne ingantacce daga Sayyidina Ali. Bayan kuma ƙarya kai wa Ibn Kasir. Ga abin da yake cewa, ina maimaitawa, ku yi haƙuri dan ba sa fahimta. Bayan ya kawo shi, Allahumma dahiyal madhuwati wa bari al masmukati wa jabbar al qulubi ala fitratiha shaqiha wa sa'idaha, ij'al shara'ifa salawatika wa nawamiya barakatika, har dai zuwa ƙarshe. To da ya zo ya kawo shi sai ya ce hadha mashhurun min kalami Ali radiyallahu anhu. Sai ya ce wa qad takallama alaihi Ibn Qutayba fi mushkil al-hadis. Ibn Qutayba yayi magana a kansa a cikin mushkil al-hadis. Sai ya ce wa kaza Abul Hasan, Abul Husayn, afwan, hakan nan Abul Husayn Ahmad bin Faris yayi magana a kansa al-Lughawi fi juz'in jama'ahu fi fadl as-salati ala an-nabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce illa anna fi isnadihi nazaran, kace ya ce ingantacce ne. Yace sai dai akwai duba cikin isnadin. Sannan ya ci gaba ya ce qala shaykhuna al-hafiz Abul Hajjaj al-Mizzi. Abul Hajjaj al-Mizzi ya ce Salamatul Kindi haza, wannan Salamatul Kindi ɗin nan da kuke ganin sa, laysa bi ma'rufin, ba a ma san shi ba, ba sananne ba ne. Sa'an nan ma walam yudrik Aliyan, bai riski ma Sayyidina Ali ba, amma kace ya ce ingantacce ne. Wannan umma mun sallama cewa hakan ne. To ballantana kuma ba haka ba ne, waye ya ce wannan Salatul Fatih ne? Sannan abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani ashe nan ƙarya ne. Cewa mala'ika ne ya kawo ta a takarda ta haske, ashe ƙarya ne, Sayyidina Ali ne yayi ta. Cewa ba ta daga wallafawa wani mawallafi, ashe ƙarya ne, wallafawa Sayyidina Ali ne. Haka aka faɗi. Gashi cikin littattafan ku haka aka ce. Ashe duk ƙarya ne, Sayyidina Ali ne yayi ta. Wannan Jawahirul Ma'ani ne gashi. Gashi wannan Jawahirul Ma'ani ne gashi. Gashi abin da aka ce a ciki, kaga ya ce sun maƙala shehu, gashi juz'i na 1 shafi na 58. Sun maƙala shehu radiyallahu anhu wa akhbarani sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai manzon Allah ya bashi labari wai fa annaha lam takun min ta'alifil Bakari, bata kasance daga wallafawar Bakari ba, ai Salatul Fatih lima ughliqa ila akhiri, walakinahu tawajjaha ila Allah, cewa ya fuskanci Allah ne muddatan tawilatan, lokaci mai tsawo, an yamnahu salatan ala nabi, ya bashi wani salati da zai wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fiha sawabu jami'is salawati wa sirru jami'is salawati, wa tala talabuhu muddatan, thumma ajaba da'watahu fa atahu malaku, sai mala'ika ya zo da ita. Ashe sai da na Ali ne yayi ta. Fa atahu malaku, sai mala'ika ya zo da ita, ashe ƙarya ne. Fa atahu malaku, sai mala'ika ya zo masa, ashe ƙarya ne, sai da na Ali ne yayi ta. Bi hadhihi salati, da wannan salatin, Makatubatan, a rubuce, fi sa'ifatin minan nur. Ashe wannan ƙarya ne, Sayyidina Ali ne yayi ta. Ashe wannan duk ƙarya ne, Sayyidina Ali ne yayi ta. Ba mala'ika ne kata a cikin takarda ta haske ba, a'a, Sayyidina Ali ne yayi ta. Amma nan gashi Shehu Tijjani yana faɗi cikin Jawahirul Ma'ani, juz'i na 1, shafi na 58, ya ce sun maƙala Shehu radiyallahu anhu, sannan Shehu Tijjani ya faɗi, ya ce wa akhbarani sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ban labari, annaha lam takun min ta'alifil Bakari, cewa ita Salatul Fati bata kasance daga wallafawar Bakari ba fa. Kaga ka ƙaryata manzon Allah, kun ƙaryata manzon Allah a nan cikin Jawahirul Ma'ani. Shi ya ba da labari, ba wai Bakari ne yayi ta ba, ai Salatul Fati lima ughliqa. Walakinahu, sai dai shi Bakari, tawajjaha ila Allah, ya fuskanci Allah ne, muddatan, wani lokaci mai tsawo, tawilatan, wani lokaci mai tsawo, an yamnahu salatan ala nabi, yayi masa kyautar wani salati da zai ringa yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fiya sawabu jami'i salawati, a cikin ta akwai lada na dukkanin salati, akwai ladaddaki na dukkanin salatai, wa suru jami'i salawati, akwai suruka na dukkanin salatai. Wa tala talabuhu muddatan, neman sa ya tsawo wani lokaci, sun ma'ajaba da'watahu, sa'annan ya amsa addu'ar sa Allah. Fa atawul malaku, sai mala'ika ya zo masa, bi hadhihi salati, da wannan salatin, maktubatan, a rubuce, fi sa'ifatin minan nuri, cikin takarda ta haske. Ashe ƙarya ne, kuma aka ce manzon Allah ne ya ba da labari. Kun ƙaryata manzon Allah kenan. Kuna cewa Sayyidina Ali ne yayi ta, to kun ƙaryata Annabi Muhammad, tunda wannan ai hadisi ne a wajen ku. Manzon Allah ya ga Shehu Tijjani, to Shehu Tijjani sahabin manzon Allah ya ce wa akhbarani sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya gaya min, ya gaya wa shi Shehu Tijjani. Ashe kuma Sayyidina Ali ne yayi ta, amma nan manzon Allah ya ga Shehu Tijjani ba Bakari ne yayi ta ba, mala'ika ne ya zo da ita cikin takarda ta haske. Ko kuma kuka ce a'a, Sayyidina Ali ne yayi ta. A wani wajen kuka ce da alƙalamin ƙudura aka rubuta ta. To ni na rasa, to Sayyidina Ali ne Allah kenan? Aqida komai Allah za ku bullo da ita kenan, Sayyidina Ali ne Allah ko? Allah ya kyauta. Shi yasa wato illar ƙarya kenan. Haka zaka ga ana ta kai ka, wancan ya bugi can, wancan ya bugi ta can. Da ce kun tsaya akan sunnar Annabi Muhammad, da duk ba za ku yi haka ba. Wallahi da ba za ku yi haka ba. A cikin littattafan ku an ce mala'ika ne ya zo da ita, ku kuma kun zo kun ce a'a, Sayyidina Ali ne ya yi ta. To waye maƙaryaci? Kuma nan an ce manzon Allah ne ya ba da da labari wa Shehu Tijjani. To me hukuncin wanda ya ƙaryata Annabi Muhammadu? Tunda kun yarda hadisi ne daga Shehu Tijjani daga manzon Allah cewa da alƙalamin ƙudura aka rubuta ta, mala'ika ne ya kawo ta cikin takarda ta haske. Lam takun min ta'alifi mu'allifin, ba wallafawa kowane mawallafi ba ne, ba Sayyidina Ali ne yayi ta ba. Shi yasa nace muku wato Sharif Saleh da ya duba ya ga in ya tabbatar da abin da yake cikin littattafan ɗariƙa kan Salatul Fati ba zai iya kare ta ba, ya tabbata ba zai iya ba, sai ihalatta zuwa ga Sayyidina Ali. Sannan waye ce wannan Salatul Fatih ce? Ku ba cewa kuka yi Salatul Fati ta fi kowace saboda an ce haƙƙa ƙadarihi. To ashe Allahumma dahiyal madahuwati din ma babu haƙƙa ƙadarihi a ciki, babu kwata-kwata. Abin da yafi komai tsada cikin salatin ma, to a wannan ma babu, a wannan ma babu. Kuma ma in ma akwai shi ma wannan bai inganta ba, ƙarya kake. Ka ce wai ya ce wai ya inganta. Ina Ibn Kasir ya ce ya inganta? Gashi yana gaya ma ƙiri-ƙiri, yana gaya ma ƙiri-ƙiri gashi. Illa anna fi isnadihi nazaran, shi dai akwai duba cikin isnadin, amma kace ya ce ya inganta. Gashi yana kawowa cewa wa Salamatul Kindi haza laysa bi ma'rufin, ba a ma san shi ba, walam yudrik Aliyan, bai ma riski Sayyidina Ali ba. Amma kun yi yaqini akanta, kun yi yaqini da abin da shi mai shi bai ma riski Sayyidina Ali ba, shi mai shi ba a ma san shi ba, amma waɗanda aka san su cikin musulunci sun rawaito, kun ce akwai shakku.
Amma gashi wanda ba a san shi ba ma ya kawo, kun karɓa kuna yi ba shakka. Don haka suke cewa yaƙini ne akan Salatul Fati. Za ku ji shi wannan jahilin ai ya faɗi.
Fati da muke da yaƙini.
Kun ji ko? Amma Salatul Fati
Fati da muke da yaƙini.
Kadi da suke da yaƙini, amma wanda aka rawaito daga shi ma ba a san shi ba. Wa Salamatul Kindi haza laysa bi ma'rufin, ba a ma san shi ba. Walam yudrik Aliyan, bai ma haɗu ma da Sayyidina Ali ba, bai ma riske shi ba, ba su zamani ɗaya ba, ba su ma rayu ma a tare ba, ba su taɓa ma haɗuwa ba. Amma waɗanda aka san su sun rawaito, kun ce akwai shakka. Waɗanda ba a san su ba ma sun rawaito, kun ce kun aminta yaƙini ne. Dan Allah, in ba wanda ke kan ɓata ba, waye zai yi wannan abu dan Allah? Waɗanda aka sani amintattu kun ce a'a, kun sa shakku. Waɗanda ma ba a san su ba ma kun ce a'a, nasun yaƙini ne. Kaga akwai son zuciya a ciki. Allah ya kyauta. Za a sa number waya. Shi yasa inda na cakko kenan Sayyidina Ali, wannan abin da ka ɗauko daga gurin Sharif Saleh ka ɗauko. Kai kuma baka karanta Ibn Kasir ɗin ba, ballantana ka duba. Kawai da kaji Sharif Saleh ya faɗi, kawai sai ka ce Ibn Kasir ya ce ya inganta. Ko ina Ibn Kasir ya ce ya inganta, oho. Kuma gashi mun nuna wa al'umma ba inda ya ce ya inganta. Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Amma wallahi muna kishin al'umma ne, shi yasa ma muke haska ku. Amma ku irin wayannan wawayen ma ai bai kamata a ringa yin ma ai maganar ku ba. Wallahi saboda kawai al'ummar Annabi Muhammadu wallahi muke yi. Wallahi saboda al'ummar Annabi Muhammadu wallahi kawai muke yi. Gashi nan nasa, Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Wato ashe duk abin da ke cikin Jawahirul Ma'anin ma ƙarya ne, ba mala'ika ne ya kawo ta ba ko Sayyidina Ali ne ya yi ta. Ko? To Shehu Tijjani da ya ce wa akhbarani sallallahu alaihi wasallam fa, cewa manzo Allah ya bashi labari, mala'ika ne ya kawo ta. Shi wannan ƙarya ne, wannan ne gaskiya ko? Allah ya kyauta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, na'am.
Allah ya gafarta malam, barka da barka ya ibada.
Alhamdulillah, ya azumi, Allah ya karɓa mana.
Lafiya alhamdulillah, sunana Abubakar Abdullahi daga Kaduna na.
Na'am, Malam Abubakar.
Sannu malam, sannu da malam, ai ba za ku bari ba malam, saboda akwai waɗanda ban san me suke yi ba, idan an bar su a hakan za su ga kamar da gaske ne.
Gaskiya ne.
Hakuri za ku yi ta yi ana ta fitowa hakan ma ana ganewa sosai malam, sako yana shiga sosai.
Masha
Allah ya ana ganewa, ana ganewa ƙwarai da gaske, don mu da muke wajen mu muke sani. Ana ganewa, a ci gaba malam, a yi haƙuri a ci gaba. Ana kula mai zagi ba ko dan mai suka. Sai Allah da ake yi dan shi insha Allah shine zai taimaka, za a kuma gane, a ci gaba malam.
Su kaga yanzu wannan al'amari yanzu kaga su shin to yanzu ta ɓangaren da Sharif Saleh za mu ɗauka ko a ciki ne na za a bi ko kuwa a Sharif Saleh za a bi, shi ne muke so mu gane waye mai gaskiya a cikin su. Idan sun ce kuma ma wannan suka ce shi wannan da yake cewa kaza wa kaza ya inganta, to je ka ya ga misali ya inganta, to ina ne ya fani shi ya sa irin wannan sharaɗin ya ce ga abin da za a samu kaɗan ga wanda ya fani ai bai faɗa haka ba in ma ya yi haka. To malam, wayannan mutanen ba za a bar su ba, a ci gaba da malam, ana gane ba in Allah da malam a ci gaba, Allah ya ba da sa'a malam, a sha ruwa lafiya.
Amin, da zakum Allahu khairan, mun gode. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Alkanawi, sannu da mama.
Na'am, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Ya fama da yan bidiya.
To eh wallahi gashi nan suna rikita al'umma.
Alkhairi.
Amin, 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 amin. Jazakumullahu
Allah Ubangiji ya biya ku da gidan aljanna.
Amin, amin, nagode, Allah ya haka.
Da Allah ni masoyinka ne. Amma wallahi ba na jin daɗin da abin da ke ɗan tsakanin ahli sunna da ahli sunna ana ta cece kuce wannan. Ba na jin daɗi wallahi, amma wallahi mu masoyin ku ne sosai wallahi, muna son muna bibiyar ku kullum.
Amma akar maka Allah, su waye ahli sunna din?
Yawwa, akwai dan wani kadiya da ya faru kwanakin can baya tsakanin ku da su wannan su.
Ina ganin ni ne na wannan ɗinka, da Allah ya haƙuri. Ya haƙuri, ni na zaci gaye topic ɗinmu da muke tattaunawa kuma ka ɗauko mana wani abu can da Allah. Allah ya kyauta. Ƙila ma wani kaga ya je yana zagi na, ni ban ji ba, za ka zo ka ji yadda ni. Menene a yake faruwa nan? Magana ne na in mutum ya yi kuskure a zo a haska a karanta ai littattafai a nuna, to kuma shine nan ba sai an yi ba, ko me kake so aikace. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, akramakallah, ina kwana, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, dakta, ya gida, ya wajen?
Alhamdulillah, akramakallah. To malam, da farko Allah subhanahu wa ta'ala ya sa alkhairi.
Amin, amin, dakta.
Allah kuma ya tabbatar da gadagan mu aku akan da su akan bin suna ta manzo Allah alaihi wasallam. Abubuwan da nake so na ambata musu shine guda biyu ba. Abu na farko shine a yanda maluman ɗariƙa suke ɗaurin suna wajen yi wa mabiya su ƙarya. Wanda wannan abun tuhuma ne matuƙar gaske, da kuma duk wanda yake da rabuwar hankali ya kamata a ce ya buɗe idon shi yadda ya kamata. Idan har waɗannan da sun yarda su yi wa wato ainihin shirin Tijjani ƙarya, ko su faɗa abin da yake ba shi ba, su saba da shi domin kare mabiya, to wannan ne za su ba su amanar wato ainihin lahirar su, su ba su amanar sakamakon su a lahira. Ai ya kamata yan ɗariƙa su buɗe idon su gaskiya, tunda wayannan sun ce su ne malaman su, kuma ga yanda suke iya yin musu ƙarya, abu ko ba haka ba ne za su faɗa domin kawai su zaunar da su akan wato ainihin ita hanyar ɗariƙa ɗin. Kaga duk mai rabo na hankali ya kamata a ce ya gane cewa wannan ba wanda ya kamata a ce a karɓi ilimi daga wajen su ba ne. Malaman jarhi da ta'adili suna iya ba'afa mutum idan aka same shi da ƙarya. Suna ba'afa mutum aka same shi da ƙarya, cewa labarin shi ba za a ce ya inganta ba, domin babu tabbacin bai yi ƙarya ba a wannan lokacin. Amma ana tabbatarwa mutum da inganci ne a matsayinsa na wato rajul da ya fito a cikin sanadi, cewa adali ne, yana yin gaskiya a cikin dukkanin yanayi. So wannan ƙalubale ne zuwa ga su 'yan Tijaniya, su buɗe idanuwansu sarai, sun ga yadda manya daga cikin malumansu, yanzu misali kamar shi Shekaru Sale, ai kaga a Najeriya za ka lissafa uku a ɗariƙa sai ka saka shi a ciki, amma kuma ga abin da ya zo ya faɗi magana saɓanin abin da yake a cikin ɗariƙa. Kuma mu muna da yaƙinin ya san wannan. Eh, ni na san ya san wannan magana, muna kyautata zaton ya sani. Dan bai sani ba, to gaskiya zai zama ɗariƙa ta zama wani abu daban kenan. To kaga kenan ɓoyewa yayi saboda kada su yan ɗariƙan su gane. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Abu na biyu kuma
Laifin su yan dariƙan ne gaskiya. A ya kamata a ce su koyi da ahlus sunna, yanda maluma kuke ɗora mu akan tarbiyya ta karatu, tarbiyya ta hujja, tarbiyya ta dalili, tarbiyya ta duk sanda kuka yi magana kukan kawo mana a cikin littafi ko kan ba mu marji'i mu je mu duba. Da wannan ya kamata su ma su koyi wannan tarbiyya, su riƙa tusa malaman su duk sanda malami ya yi magana, to kada su yi amfani da wayancan qawaid din da aka tattara su cewa dole wala yatlubu ila al-amr alladhi ya'muru bihi. Ya kamata su riƙa nemo dalili, su ce a shehu da kace kaza, da Allah bai yi dalili saboda mu ma mu karar. Abin da shi wannan mara lafiyan yayi kenan, ani kaza wa kaza, kawai yayi takalidi ne. Ya ji tunda ya ji Shehu Sale ya faɗa, to kawai shi kenan Sidratul Muntaha ne, bai ɗauka ne masa ƙarya ba, to bai san cewa abin ba haka yake ba. Allah subhanahu wataala ya rufa mana asiri ya samu dace. Sai abu na ƙarshe game da abin da kuka ambata na khabrul ahad, wanda kaga wannan wato karina ta ƙara tabbatar da raunin abin da su suke da'awa na cewa khabrul ahad wato la yufidu ilma, suke wato ihtijaji da wannan magana. To kaga su yanzu khabrul ahad din su ma ya sa ma alqur'ani, amma yaqini suke cewa, amma kuma shi na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam suna ganin sahabi wanda yake adali radiyallahu anhu wa radu anhu, suna ganin akwai matsala tattare da shi, ko da in dai ya zamto ya ruwaito magana, to suna da wato ainihin zato a ciki, ma'ana ba su da yaƙini 100% cewa wannan magana ba zai yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya a cikin ta ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya rufa mana asiri da kuma saka muku da alkhairi ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallahu, barkanmu da warhaka.
Na'am, barka da ya gida ya wajen.
Alhamdulillah, Allah ya saka maku da alkhairi wannan ƙoƙari da kuke yi.
Amin, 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 nagode.
Wato shi wannan bawan Allah Ali kaza wa kaza, ni a yanda na fahimci bawan Allah nan, shi lamarin shi idan ya ji an faɗi wani abu da ya shafi ɗarikansu, ba wai don yana da hujjar da zai kare ba, ba wai don yana da wani abu da zai faɗa na dalili ba, shi dai kawai burinsa ya zo ya tattara ƙofa waɗanda aka yi magana domin su fahimta su bar ɗariƙa, sai ya tattara ƙofa ya yi baƙe-baƙe saboda kar su samu hanyar da za su bi su fita. Abin da na fahimce shi kenan. Abin da na fahimci bawan Allah nan kenan. An ba in ka saurari maganan shi daga farko har ƙarshe, ba za ka ji wani hujja kwakwara guda ɗaya da ya bar akan wannan labarin ba, illa cin mutunci da zage-zage. Ya nuna cewa kullum in aka yi magana, kai da aka faɗi abu a gidanku aka ce akwai kaza akwai kaza, ai sai ka zo ka kare. Ba wai in ka zo ka ce wai ai wani kaza ya ce kaza, ka ce Ibnu Taymiyya, ana magana Ibnu Taymiyya ne, an ce kun yi kaza. Ai yanda ahlus sunna suke, an su faɗi magana Taymiyya ya ce kaza, in kuka zo littafin kuke ɗauka abin da suka faɗa, sai ku dawo ku karanta, ku ce to abin da kuka karanta ɗin nan fa ba daidai ba ne, ga abin da Ibnu Taymiyya ya ce. To haka su ma ya dace su ringa yi. Amma sai mutum ya zo an faɗi magana an ce yana cikin addinin ku, to in ka zo sai ka bar wannan maganan ka je ka dira akan wata zancen. To kaga wannan ba gaskiya kawai suke so ba, kawai ƙoƙarin su a su tare kofan gidansu wanda suke ciki sun zama defenders. Yanzu ba attacking suke ba, sun zama defenders, sai dai su tsaya a kofan gida suna tsarewa su hana wanda ke ciki ya fita. To muna fatan Allah ya ganar da su, Allah ya sa su gane su fahimta, ku kuma Allah ya taimaka muku ya baku ƙwarin gwiwa akan ci gaba da wannan aikin alkhairi da kuke yi.
Amin. Allah ya
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ganin akwai wanda ya kira ko kuma tashi za a yi. Wannan shi kamar yadda na faɗi cewa zancen Malam Ahmad Tijjani Guruntum haka yake.
Manzo Allah ne ya bawa Shehu Tijjani salatul fatih, saboda kun ce Shehu Tijjani ya ce Annabi Muhammadu ne ya tsara masa wa'annan zikiran. Shi ya jera masa su. Wa hadhihi al-adhkaru bi'ainiha hiya allati rattaba lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wa'annan zikiran da kuke gani su ɗin dai su ne wanda manzon Allah ya tsara masa shi Shehu Tijjani. Wa amarahu, ya kuma umarce shi, bitalqiniha likulli man talabahu min almuslimina ala ayi halatin kana. Kuma manzon Allah bayan ya tsara masa su, kuma akwai salatul fatihi a ciki. Bayan ya tsara masa su, sa'an nan kuma ya umarce shi da ya laƙana su ga al'umma wanda ya nema daga cikin musulmai. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, dan uwa, da muke magana?
Akramaka Malam Abubakar ne ke magana.
To, sanar zuwa Malam Abubakar, muna ji.
Wato malam, daga wannan maganan, kana ji na?
Ina jin ka.
To malala.
To Malam Abubakar.
Na'am. Ka gani kwanan baya can akwai lokacin da nake jin wani, nace kwanan baya can akwai lokacin da nake jin wani abu da din a wani episode din Habibu Gusau akan menene ya sa mutanen tarika suka kama tarika. Kaga wannan ya nuna cewa kaga da kyauta da sai su fita su ce a abin da muka yi maganar nan gaskiya, abin nan kariya ne, gashi gashi gashi, haka haka da gaskiya. Sau yi wannan maganar nan ba. Kaga Allah ya nuna cewa wannan abin da shari'a na Allah ne. In Allah ya shirye mutum to alhamdulillah. To kuna ku faɗa ne kawai.
Gaskiya.
In Allah ya ga dama ya shirya abin nan, ya ga dama shirye mutum, Allah ya ga dama kuma mutum ko ba neman shirya, kaga shikenan. But alhamdulillah, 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 gaskiya dai kam an fita ana magana. Allah ya ba da lada, Allah ya ba da lada, Allah ya ba da lada.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi, amin. To kamar yadda nake gaya muku ƴan uwa, wato wannan maganar da shi Ali kaza wa kaza ya ɗauko yake karanta ta, wato ya ji Sheikh Sharif Saleh ya faɗi ne, da kuma ya zo yi wa Ibn Kasir ƙarya, wanda ya ce Ibn Kasir ya ce wai ta inganta, kuma ba inda Ibn Kasir ya faɗa ka ga wajen, ba inda ya ce ta inganta, ƙarya kai masa. Babu inda Ibn Kasir ya ce ta inganta, wallahi ƙarya kai masa. Ibn Kasir bai ce ta inganta ba, ba wannan wajen a cikin littafin gashi, wallahi babu. Ƙarya kawai yayi wa al-Imam Ibn Kasir, amma al-Imam Ibn Kasir bai ce ta inganta ba. Kuma gashi ga salatin a can sama da ya zo ya gama, gashi sai ce hadha mashhurun min kalami Ali radiyallahu anhu. Kaga wannan cikin Ibn Kasir ne, tafsiri ne na Ibn Kasir. Bayan ya kawo, za mu koma ma daga can baya, ƙarya kai masa, ƙarya kake yi, ƙarya kake. Kaga wajen Ibn Kasir ne, kaga inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. To gashi da ya zo sai ya kawo asar ɗin gashi. In kai gaba, ka je gaba, ka je gaba, gashi je ka dai gaba cikin dai ƙarƙashin ayar, cikin dai ƙarƙashin ayar, cikin dai ƙarƙashin ayar. Shi yasa wato ni na rasa to me amfanin kai wa mutum ƙarya? Menene kuke nema? Menene kuke nema sai kun wa mutum ƙarya? Saboda kawai su mabiyanku ba za su iya dubawa ba. Ga wani nan yana kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am.
Akaram Allah, an yi ni lafiya?
Lafiya ƙalau, ya ibada, ya wajen?
Wallahi alhamdulillah, da fatan kuna lafiya, kwana biyu.
To alhamdulillah, lafiya ƙalau.
Alhamdulillah, kana magana da Haruna ne.
To muna jin ka, Malam Haruna.
Alo, na'am, Haruna daga nan Gwani ɗan Zarga.
Okay, Malam Haruna.
Mala, ya abubuwa, ya aiki, kwana biyu, da fatan kuna lafiya.
Lafiya ƙalau, amma Malam Haruna, ina yin live ne, kai kira ni shiri.
Oh, okay, afwan. A ban san ba, za mu yi magana daga baya insha Allah.
Okay, to ba matsala. Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah. Amin summa amin, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, nagode Malam Haruna. Shi yasa yanda nake gaya muku ƙarya yake yi. Babu inda Ibn Kasir ya ce ya inganta, ƙarya yake yi, gashi daga nan ne. Daga nan ne cikin ƙarƙashin ayar ƙarya yake, ba inda Ibn Kasir ya ce ya inganta, wala ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi, kun gani daga nan ne gashi. Yace hadisun akhar mawqufun. Yace akwai wani hadisin daban, hadisi ne mawquf. Rawainahu, mun rawaito shi min tariqi Sa'id bin Mansur, daga hanyar Sa'id dan Mansur, wa Yazid bin Harun, da Yazid dan Harun, wa Zaid bin al-Hubab, da kuma Zaid bin Hubab. Yace salasatuhum an Nuh bin Qais. Yace haddasana Salamatul Kindi. Salamatul Kindi ya gaya mana. Salamatul Kindi ya gaya mana anna Ali radiyallahu anhu kana yu'allimu an-nasa hadha ad-du'a. Gata nan: Allahumma dahiyal madhuwati wa bari al-masmukati wa jabbar al-qulubi ala fitratiha shaqiha wa sa'idiha, ij'al shara'ifa salawatika wa nawamiya barakatika wa fada'ila ala'ika ala Muhammadin abdika wa rasulika. Gashi al-fatih lima ughliqa, nan suke kamawa. Al-fatih lima ughliqa, ga wajen da suke kamawa, al-fatih lima ughliqa, kun ga wajen? Wal khatimi lima sabaqa, nan suke kamawa. Wayannan kalmomin ne, al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, wayannan kalmomin ne. Kuma ai ba da su salatul fati kuka ce ai yafi ba, cewa kuka yi haƙƙa ƙadarihi ne, to babu haƙƙa ƙadarihi a ciki gaba ɗaya. Sannan waye ma ya ce wannan salatul fati ne? Mu ma ƙaddara mu yadda salatul fati ne, amma mu je gaba ma. Kuka ce ya ce wai ya inganta, kuka ce ya ce ya inganta. Shi al-Imam Ibn Kasir kuka ce ya ce ya inganta, kuka ce ya ce ya inganta. Ina al-Imam Ibn Kasir ya ce wannan ya inganta? Kaga ƙarya kuka yi masa, kaga ƙarya ne, ba inda ya ce ya inganta. Gashi kuma a ciki bayan ya gama gashi sai ya ce wa qad takallama alaihi Ibn Qutayba, haƙiƙa Ibn Qutayba yayi magana a kansa fi mushkil al-hadis, a cikin mushkil al-hadis yayi magana akan wannan. Sai ya ce wa kaza Abul Husayn Ahmad bin al-Faris, hakan nan Abul Husayn Ahmad bin Faris shi ma yayi magana akai al-Lughawi fi juz'in jama'ahu fi fadl salati ala an-nabi, ya ce illa anna fi isnadihi nazaran, amma kun ce ya ce ya inganta, akwai duba cikin isnadin, amma ka zo ka ce ya inganta. Wato ku in dai ba ku yi ƙarya ba, ba kwa jin daɗi. Ku in dai ba ku yi ƙarya ba, addinin ku bai cika ba. In dai ba ku yi ƙarya ba, ko addinin ku bai cika ba, sai kun yi ƙarya shine ko addinin ku ya cika. Ku yi ƙarya shine addinin naku ya cika. In dai ba ƙarya kuka yi ba, ku addinin ku bai cika ba kenan. In dai ba sharri kuka yi mutum ba, addinin ku bai cika ba. Ina Ibnu Kasir ya ce to ya inganta? Idan kun ce ina ne Shehu Tijani ya ce annabi ya bashi salatul fati, a cewa aka yi fashi ya tsara masa duk zikiran da zai yana wani salatin, ya ce ya komo ga salatul fati shi zai ringa yi, kuma ya gaya masa falalarsa.
Daidai yake da saukar Qur'ani su 6,000. To ba shi ya bashi ba? Ba shi ya bashi ba nace. Duk mai hankali zai ce shi ya bashi. Sannan yanzu a nan kun ce ku daga Sayyidina Ali yake, ka dan dariƙa. Nan kuma Shehu Tijjani ya ce manzon Allah ya gaya masa shi fa salatul fati ba wallafawar Bakari ba ne, shi ma fa mala'ika ne ya zo masa da shi a cikin takarda ta haske a rubuce, da alƙalamin ƙudura aka rubuta shi, ba wallafawar wani ba ne, haka aka faɗi. Nan kuma kun ce wallafawar Sayyidina Ali ne. To wanne za mu ɗauka dan Allah? Wanne za mu ɗauka? Kun ce Ibn Kasir ya kawo, kuma kun ce shehunan mu muke bi. To Ibn Kasir ya kawo, tun da shehunan mu muke bi, mu ma mu yi shi mana. Kun ce ai malaman mu muke bi, sai abin da suka tabbatar shine ai muke yi, shine addini. Nan kuma gashi kun ce Ibn Kasir ya tabbatar da shi, kuma gashi mu ba ma yi. Allah bai ishe ku sa hankalinku ku fahimci cewa al'umma suna kallon ku ba. Wato wannan ke nuna kenan in malaman mu sun kawo ba komai muke karɓa ba kenan, ko in mun sallama a haka. Kuma ƙarya ne ma, ba inda al-Imam Ibn Kasir ma ya ce wannan salatul fati ne, ƙarya kuke yi. Gashi kaga daidai ayar da ya kawo, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Gashi ƙarƙashin wannan ayar da kuka faɗi, gashi a ƙarƙashin ayar gashi. Wallahi wayannan mutanen ko ni na rasa wani irin mutane ne ku. Wallahi na rasa wani irin mutane ne ku wallahi. Wato ko addinin ku addinin ƙarya ne. In ba ku yi ƙarya ba ku ba za ku ji daɗi ba kenan, addinin ba zai kafu ba. Kuna so sai kun sa wa al'umma shakku cikin hadisan Annabi Muhammadu. Haka kuke so sai kun sa musu shakku. Sannan ku kun zo an gaya muku tatsuniya kun yarda da shi, kuna imani da shi, kuna bautatawa Allah da shi. Ga wani nan yayi kira, shi yasa na san jama'a sai su ta kira, shi yasa na wannan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Rabiu.
Na malam, ina kwana, ina gajiya, ya iyali, ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah.
Ya ibada ku? Masha Allah. Wato malam, wayannan mutanen wala duk wanda bai gano su ba a cikin wayanda suke bin su. To a gaskiya akwai abu guda biyu wanda ya kamata a duba. Tsakanin in bai ba rashin hankali ba, akwai rashin hankali, sannan akwai rashin tunani. Na uku kuma akwai rashin ma fahimtar ma magana. In mutum ya magana ka fahimce shi ma abin yana da wahala, ba su da fahimtar magana kadai. Wa'annan mutanen wato su sun yadda duk abin da za a faɗa, duk abin da za a faɗa akan addinin musulunci, su duk kusheshin da za a yi, duk wata tawaya da za a ɗora wa addinin musulunci, ko dai a ɗora wa Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko musuluncin gaba ɗaya, ko kuma wa'insu jigo a cikin addinin musulunci, sahabbai, tabi'ai da tabi'u tabi'u, duk waɗannan in dai su za a ɗora wannan tawayar, to su ba ruwansu, ba ruwansu, ba ka jin kowa ya fito ya yi magana. Amma da sunan wasa ka ɗora ma ɗariƙarsu, ko da kuma magana gaskiya ce, ka ɗora ɗariƙarsu ko wani shehunsu, to wallahi sai ka ga mutanen nan sun fito suna ƙara nuna kalan yadda suke, suna ƙara nuna tabbatar, suna tabbatar da cewa su ɗin nan waɗannan mutanen addinin musulunci ba shi ba ne a gabansu kwata-kwata, ɗariƙarsu ce kaɗai a gabansu. Yanzu wannan mutumin Prof Makari ya fito ya yi magana, ya ce ko hadisi ya inganta har zuwa kan sahabi fa, ce fa sai da ma ya rantse ya ce har zuwa sahabi.
Ba tabbas, kwata-kwata ba tabbas. Sai aka fito sai suna ta ɗaure mar gindi, ai haka ne, haka ne, har gashi ma sun kawo an rubuta gashi na a littafi. Amma yanzu da aka ce ɗarikar Tijjaniya, ɗarikar Tijjaniya, shi Shehu Tijjanin shi ya ce ya ga manzon Allah, sai ya faɗa musu, sai suka yadda, suna da yaƙini, sun tabbata, suka ɗora kuma ibadar su a kai, a haka suke bautawa Allah. Sun yadda wannan, suna da yaƙini. Shehu Tijjani bai san su ba.
Ya Malam Rabiu, ina ganin ɗan takaita, na ga ina jin wannan ta kusa ai mutuwa.
Ok, to shikenan malam, ba komai.
A je ka, je ka, je ka, je ka.
Allah ya saka da alkhairi.
Je ka, dan na ga yana nuna min wannan, amma i sauri saboda
Ok, to amma wa'annan mutanen duk da sun yadda wannan Shehu Tijjanin wani mutum ne dan Afirka wanda matar shi ma baturiya ce, wanda gaba ɗaya kwata-kwata ma addinin shi nashi ma malamai ba su yarda da shi ba.
Wato
Wa'yansu ma sun sa shi a cikin su ma, na'am.
Je ka dai, ƙarasa, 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 Malam Rabiu.
Eh, wa'yansu a cikin su ma ƴan ɗariƙun sun ce kafiri ne, dujal ne, babu a shi al'ummar manzan Allah ba ta taɓa ganin tantiri irin shi ba, amma sun yarda da maganar shi. Amma Prof ya rantse ya ce ko hadisi ya inganta daga sahabi tabbas. Malam ya fito ya magana akan Salatul Fati, sun fito sun yi marta, amma ba su taɓa cewa kan cewa Prof ma suka yi Prof wai gaskiya yake yi. To wannan wani mutum ne wanda zai yarda da wannan addinin na Tijjaniya in dai ba da kiki ba?
Allah ya kyauta.
Allah ya sauke malam.
Amin, Allah ya saka da alkhairi. Amin malam.
Amin malam.
Mun gode. To, wato ƴan uwa, kamar yadda nake gaya muku, wato shi wannan kaza wa kaza na faɗi, kai illar ka kenan. In ma da a ce Ali kaza wa kaza kai ɗin kana karatu ko kai ɗalibi ne, to da sai a yi magana da kai. Amma kai ba ɗalibin karatu ba ne kai. Kawai a'a, ka samu ribar waɗanda ba su taɓa zuwa makaranta ba ko ba su san hanyar karatu ba, kawai kana ɓatar da su. Yanzu ka zo za ka ba da kariya, ka ce wai Salatul Fatihi, wai a je a duba Ibn Kasir ya ce ya inganta, wai gashi nan a tafsiri na Ibn Kasir. Wannan magana Sheikh Sharif Saleh kaji ya faɗe ta, kai kuma baka da idon dubawa, kuma baka kiyaye ma abin da ya ce baka zo kake faɗi. Yaushe Ibn Kasir ya ce ma ya inganta? Shi wannan ɗin ma daman wannan ne Salatul Fati. Ku fa cewa kuka yi Salatul Fati kuna fifita shi ne saboda an ce haƙƙa ƙadarihi, gwargwadon darajar Annabi Muhammadu, gwargwadon matsayinsa. Sai ku ce ai saboda wannan kalmar ce yasa tafi kowanne. To wannan kalmar fa babu ita a cikin wancan da kuke cewa Salatul Fatihi ne fa. Babu haƙƙa ƙadarihi ɗin nan wanda da shi ne kuka fifita shi akan na Annabi Muhammadu, babu fa a ciki. Sannan ma waye ce wannan Salatul Fatihi ne? Farko ma kenan. Sannan yanzu in muka yadda ma wannan Salatul Fati ne, to ya zami da magana Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani cewa manzon Allah ya bashi labari, Bakari shi ma ba shi ya wallafa ta ba, mala'ika ne ka ta cikin takarda ta haske a rubuce? Ya zami da maganar da kuka ce da alƙalamin ƙudura aka rubuta ta, Sayyidina Ali ne ya rubuta ta da alƙalamin ƙudura? Kuka ce zancen Allah ce Salatul Fati, Sayyidina Ali ne Allah kenan? Sannan kuma nan kuma kun zo kun ce ai Sayyidina Ali ne yayi ta, wai ga Ibn Kasir ya kawo. Kuma kun ce mu abin da malaman mu suka fahimta na addini mu kawai shine addini, kuma gashi mu ba ma Salatul Fati din, kuma kun ce Ibn Kasir ne ya kata. Kaga ya kamata ku ringa sa hankalinku lokacin da kuke magana, kuna tozartar da kanku ne. Masu hankali suna ganewa ku ɗin ɓatattu ne. Yanzu gashi kuma kun zo ku bata hujja, ku bata kariya, kun ce wai ai malamin mu ne ya kata. To me yasa ba ma yi? Kenan mu ma ba mu yadda daidai ba ce kenan ko? Ai da sai a same mu muna yi ai. To amma mu ba ma yi. Sannan kalmar ma da kuke cewa ita ce sila ta fifita Salatul Fati haƙa ƙadari, babu ita ana. Kuma ka zo ka yi wa Ibn Kasir ƙarya, ka ce ya inganta, ita ma wannan ummun sallama tasliman jadaliyan Salatul Fati ne. Kuma ƙarya ne ma, ba Salatul Fati ba ce.
To ya zami kuma da zancen Shehu Tijjani in mun yadda wannan salatul fati ce, cewa mala'ika ne ya kawo can a rubuce aka kata, nan kuma kun ce Sayyidina Ali ne kawai? Kana ji, in za ku tuba ku koma zuwa ga Allah ku tuba. Yanzu ga Ibn Kasir ɗin, yanzu ga Ibn Kasir ɗin gashi yanzu, a yanzu ga Ibn Kasir ɗin yanzu gashi. Allah, Ibn Kasir ɗin gashi. Allah ya kyauta. Wallahi abun akwai ban takaici. Gashi, gashi, wannan shine Ibn Kasir ɗin gashi. Ka ce Sayyidina Ali ne yayi ta, gashi, gashi da al-Imam Ibn Kasir ya kawo, gashi. Wannan ne daga nan. Ina so ne ma ya buɗe dan na haska ma dara-dara, dan kai makawo ne ina jin. To wallahi ya ƙi buɗewa. Amma dai gashi daga daidai can ne. Kaga wajen? Allah ya kyauta, Allah ya shirye ka. Da kai.